بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ku ɗaukacin ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddari mu da ganin wannan lokaci, kuma ya ba mu damar haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, wato gida 100, kan titin bypass, babban birnin jihar Zamfara, Gusau, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba gudanarwa a kowane lokaci irin wannan a cikin watan Ramadan, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan azumi, tare da jawo hankulan 'yan uwa musulmi zuwa ga fahimtar ma'anonin ayoyin littafin Allah mai girma Alkur'ani gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. A daidai maraicen wannan yini na ranar Lahadi, 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 8 ga watan March, wato watan uku, miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2026. Allah ya taimake mu. Muna cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, kuma muna cikin Suratul Inshiqaq. Ayoyi da muka karanta daga farkon wannan sura zuwa ga inda mun ka kwana sun karantar da mu ayoyi masu girma, alamomi masu girma da za su bayyana ba a saba ganin su a wannan gida na duniya ba. Idan suka bayyana su waɗannan alamomi, to ranar tsayuwa alƙiyama ta tabbata. Tun daga aya ta farko da Allah ya ce idan sama ta tsage, idan sama ta yi biyayya, ta yi ɗa'a ga umarnin da Ubangijinta ya bata, sannan kuma Duk abin da a cikin ƙasa ta yi waje da shi, ta watso shi na gawawwaki, ba wani abu da zai saura a cikin duhun ƙasa. Sannan an waye gari ta ƙaurace daga dukkan abin da ta watsar. Sannan ƙasa ta zama mai ɗa'a da biyayya ga umarnin Ubangijinta. To waɗannan alamomi idan suka zo, to alamomi ne na tsayoyi ne ranar alkiyama. To daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya juya da jawabi, yana kiran ɗan adam, mutum kenan, kamar yadda za mu gani a cikin ayoyi masu zuwa. Malam mai tafsiri a Sheikhu Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta masa, ya yi jawabi kayan shiga tafsirin waɗannan ayoyi yana cewa, wala ma bayyana ta'ala, kuma lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana annal ƙauna kullahu, cewa duniya gaba ɗayansa fi da'ati, suna cikin yi masa da'a. Hazaral insani, ya tsoratar da mutum, Allah ya a auqatahu, kada ya walakanta lokutansa da Allah ya ɗiban masa, wala umruhu, kuma kada ya walakanta rayuwarsa da Allah ya ɗiban masa wadda za shi a nan duniya, fi ma ya tuba abu, cikin abin da zai rinka biye shi, wala yanfa'uhu, abin da ba zai amfane shi ba. Faƙala, sai Allah ta'ala ya soma da jawabi zuwa ga ɗan adam yana cewa:
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya yi kira zuwa ga ɗan adam yana cewa, ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, innaka kadihun, lalle ne kai mai yawan wahala ne mai tsanani, ai jahidun fi amali, kana mai ƙoƙari a cikin aikinka, wa kasbika, da hanyoyin da kake bi na neman abubuwan rayuwa, ila rabbika kadaha, kana wahala mai tsanani zuwa ga haɗuwa da Ubangijinka. Famulaqihi, to lalle ka sani kai mai gamuwa ne da shi. Ashe cikin wannan Ubangiji ta'ala yana jawo hankalin ɗan adam da cewa duk rayuwarsa da Allah ya ɗiban masa, duk lokacinsa da Allah ya ɗiban masa, wanda in ajali ya zo ya mutu ya bar wannan duniya da abin da ya tara, to ana tuna masa cewa yana ta ƙoƙari, wahala da sahi, wahala da rana, wahala da daddare, ya shiga wannan haraka ya samu, ya shiga wannan matsala ya samu, ya shiga wannan lalura. Ga a nan hanyoyi iri-iri, kowane ɗan adam yana biye su don biɗar arzuka da ni'imomi da abubuwan rayuwa. To ana tunatar da shi babu shakka duk waɗanda wahaloli da ka kai kai ɗan adam, kadahan, wahala mai tsanani, to fa mulaƙi, to ka sani wa mai haɗuwa kake, ila rabbika, zuwa ga ubangijinka. Duk za a ƙare abubuwan da kai na wahalhalu, ko ka samu ko baka samu ba, ko ka tara ko baka tara ba, da abin da ka tara da abin da baka tara ba, in ajali ya zo za ka bar su gaba ɗaya ka karɓa kiran Allah. Menene karɓa kiran Allah? Shine mutum ya mutu, a cire mai rayuwa, a raba shi da wannan duniya da duk abin da ya mallaka, da iyali da zuri'a da komi da mukami ko wata daraja in yana da. A yi mai wanka da sunan wankan gawa. Idan an naɗe shi da ƙyallayen likafani, sai a tallabo a taho da shi waje, sai a yi mai sallah. Da an yi mai sallah sai a ɗauka sai zuwa makabarta, ana ginin rami ana aza, sai a daɗe a shi kenan, an yi ban kwana da shi, ba mai sake yin wata magana da shi sai ranar alkiyama. Ya ku bayan Allah, akwai ban tsoro cikin wannan al'amari ko babu? To kowanne mai yi tunani ya gyara tare ne da Allah a cikin wahalolin da ya kai, ya ci gaba da wa Allah ɗa'o'i da ibadodi, ya zan wahalolin da zai samu ladaddaki ne a wurin Allah. Amma wannan baiwa ce sai waɗanda Allah ya shirye ke yin haka nan. Allah ya shiryar da mu. Ai wa huwa Allah, Allah shine wanda za ka haɗu da shi subhanahu wa ta'ala, tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. Wa yudrika al-mautu, lokacin da mutuwa za ta same ka, wa huwa gayatu kadahika, wannan ne matuƙar ƙarshe na wahalarka, domin da abin da kai da wanda baka yi ba, duk in mutuwa ta zo magana ta ƙare.
Ai mulaqin rabbuka, kana mai haɗuwa ne da Ubangijinka jalla wa ala, girma da buwaya sun tabbata gare shi. Wa mulaqin amalikal mazkur, kuma mai haɗuwa kake da irin aikinka wanda an ka ambata, min khairin, na abin na alheri, idza ata'ta rabbaka, idan ka yi da'a, ka yi biyayya ga Ubangijinka, aw sharrin, ko kuma ka aikata wani sharri, idza asaitahu, idan ka saɓi Ubangiji. Ashe wannan aya tana nuna wannan kira da Allah ya yi zuwa ga ɗan adam mutum ya ƙunshi kowa da kowa, gargaɗi ne da karantarwa. Kowa ya zaɓi daga ayyukan da Allah ke so, ya yi ta ibadodi, ya yi ta ɗa'o'i, domin ya samu ladaddaki a wurin Allah, ya kuɓuta daga shiga gidan azaba. Allah ya wadata mu da samun wannan. Daga nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya raba mutane zuwa kashi biyu. In an ta yi ranar alkiyama, duk halitta Allah mutane gaba ɗayan mu za a raba mu kashi biyu. Kashi na gehen dama, kashi na gehen ina? Hagu. Waɗanda a gehen dama akwai wasu alamomi da za su bayyana gare su, duk wanda Allah ya gwada ma wannan alama aljanna za shi. Kashin da annan gehen hagu akwai wasu alamomi da za a gwadi gare su, duk wanda wannan alama ta bayyana gare shi wuta za shi. Domin a ja hankulan mu zuwa ga waɗanga hanyoyin guda biyu, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayani ya ce, fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه.
Na'am. Thumma fasala ta'ala baina man kadaha fi da'atihi, sannan Allah ya raba jama'a halitta ta mutane zuwa kashi biyu. Kashi na farko ya bayyana waɗanda sun kai ta wahaloli fi da'atihi, a cikin wa Allah da'a. Domin ayyukan musulunci mahi yawancin su duk na motsa jiki ne, na wahala ne. Sai mai imani ke motsa jiki ne, ya motsa gabobi ne, ya ta wahalu don biɗa rama Allah. Ka duba abin da ya shahi shiga makewayi, wahala ce. Ka yi addu'a ka shiga makewayi, ka ƙare lalura, najasa ko bauli, ka yi ɗahara, ka gammala, ka hito bayan ka yi arwalla, ka yi addu'a, wahala ce. Ka shirya ka hita cikin daren duhu da sanyi ko da iska ko da mi zuwa masallaci, ba tsoron wani ya buge ka ko wani ya halbe ka ko wani ya ɗauke ka, ka dogara gawa. Ka sa sama masallaci, ka zo ba kowa ciki, bisa ƙaddara ka buɗa, ka waɗa, ka yi nafila raka ta yi na tahiyatul masjid, ka zauna kana azkar, a zo a yi kiran sallah, a yi sahu, a yi sallar jam'i da kai a ƙari, ka yi azkar, ka zauna kana ta zikirin Allah ko tilawatul Qur'ani ko salatin annabi ko tasbihi ko wasu addu'o'i na musamman. Da hantsi ka tashi ka yi gida, ka shirya, ka yi shiri na ibada na abin da za ka karya, ka shirya zuwa wurin aiki ko wurin noma ko kasuwanci ko wani irin aiki Allah ya hore ma, ka shirya ka hita. Duk wahaloli ne. Ka samo abinci, ka samo kayan miya, ka samo kuɗin nama, duk lalura kai ne. To duk irin waɗanda ayyuka da Allah ya shata muna a cikin musulunci, duk ayyuka ne na wahaloli muka ta yi don ibada zuwa ga Allah. To duk wanda ya sai da rai ne ga wa Allah wahaloli da ibadodi da ɗa'o'i ya yi ta yi, to Allah ya sanya wahalolin nan nasa a cikin kundi wanda za a zayyana halaye na mutanen kirki yan zuwa aljanna. Allah ya samu daga cikinsu. To shine Malam Gumi ya ce, thumma fasala ta'ala, sannan Allah ya rabe baina man kadaha fi ta'ati, tsakanin wanda yayi wahala iri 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 a cikin yi ma Allah da'a, wa man kadaha, da wanda yayi ta wahala iri iri fi hawa nafsi, a cikin bin son zuciyar shi. Aure wahala ce wurin raya sunnan manzon Allah, haihuwa wahala ce wurin samun 'ya'ya bisa ga sunnan manzon Allah, tarbiyyar 'ya'ya, ba su ilimi, koya musu aiki, duk wahaloli ne. Amma fasiki sai ya wahala wurin samun kuɗi, ya biya karuwa, ya saba ma Allah, ya ciyar da ita, ya sai mata kaji da kayan sha, duk su yi maye su lalace, duk wahala ce cikin sabon Allah. In kaddara ta shiga ya yi ciki, a ta wurin zub da cikin ta mutu. Ya yi zina, ya yi cikin zina, an ta zubarwa, shi a sanadi an yi mutuwar kasko, karuwa ta mutu, jaririnta ya mutu. An yi wahalolin banza ko ba yi ba?
To amma wanda yake da aure, ko da mata wurin haihuwa Allah ya sa ta yi mutuwar shahada ta mutu, banda lada jama'a, mi za a samu auren Allah? To shine Allah ya raba nan tsakanin masu wahaloli na ibada da masu wahaloli na sabo. To haka yake abin wurin cin abinci. Musulmi su ci abinci na halal tare da iyalansu da sauran al'umma. Miyagu su ci kayan zalunci da kayan haramun da kayan sata da kayan washi tare da abokan fasadi, su saba ma Allah. To duk kowane ɓangare ranar alkiyama za a hitar da shi a gama shi da 'yan uwa nai, domin a gwada mana yadda Allah zai yi iko ne wajen raba. Don haka duk man kada fi da'ati, duk wanda ya wahala a cikin yi Allah da'a, wa man kada, da wanda ya wahala fi hawa nafsi, a cikin bin son zuciyarsa, faqala, sai Allah ya ce, fa amma man utiya kitabahu, to amma duk wanda an ka taho masa da littafinsa an ka bashi, kitabu amalihi, littafin da aka ɗauke da rahoton aikinsa, bi yaminihi, da wajen damarsa, ta hannun damarsa an ka bashi littafai ne, an ka miƙa mai ranar tsayuwa alkiyama. To duk wanda an ka ga Allah ya ba takardu ne ranar alkiyama ga hannun dama, huwa almu'minu alladhi kadaha fi da'ati rabbi. To wannan shi an mummuni wanda ya wahaloli a cikin yi ma Allah da'a, a cikin wa Ubangiji ne biyayya. Allah ka samu daga cikin su. To tunda ya amshi littahi ne ga hannun dama, yaya al'amari ne zai kasancewa daga nan zuwa aljanna? Sai Allah ya yi bayani ya ce, fa sawfa yuhasabu.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Fa sawfa yuhasabu, to da sannu za a yi masa hisabi, a yi masa bincike, hisaban yasira, hisabi wanda a bincike mai tsauki ƙwarai. Nan take za a sallame shi a ce ku yi mai rakiya zuwa gidan aljanna. Allah ka wadata mu da wannan. Ashe duk waɗanda an mutanen kirki ne, ran kiyama da an zo kawai za a ga ana ta ba su littafai hannun dama. Da an ba mutum littafi hannun dama, ko namiji ko mace ko mutum ko aljani, to aljanna za shi. Kuma bincike wanda za a yi mai ba mai tsanani na ba, ɗan kaɗan ne za a yi mai, sai a ce wuce zuwa gidan aljanna. Allah ta'ala ka samu wuce ba da bala'i ba. Bayan ya samu bincike mai sauƙi, Allah ta'ala ya ce aya mai zuwa za a ga yadda zai zama.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wayan kalibu, shi mummunin nan ɗan aljanna da an ka ba littahi hannun dama, wayan kalibu, sai ya juya, ila ahlihi, zuwa ga iyalansa da Allah ya ware masa, an gwada musu, an gwada mai su ga sunan birjin gidan aljanna. Masarura, yana mai murna, yana annushuwa, yana farin ciki, bizalika, da abin da ya gani wanda Allah ya bashi. Allah ka kaddara mu za mu ga irin waɗanga ni'imomi gidan aljanna. To sai mun yi imanin kware da ayyukan imani, mun yi musuluncin kware da musulunci mai kyau, mu yi ta wahaloli wurin wa Allah ibadodi da da'o'i, sai Allah ya tattara ladaddakin mu, sai sa a ba mu littafan mu ga hannun dama. Allah ya ba mu ikon yi da dacewa. To sai an ka juya ga ɓangaren jama'a na biyu. Su ko yaya za a tara su, ya za a ba su nasu littafai? Sai Ubangiji ta'ala ya faɗa yana cewa:
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai cewa amma man utiya kitabahu, to amma wanda an ka taho masa da littafinsa aka bashi, wara a zahari, ta gehen bayansa. Su waɗanda haka za a gane su ran kiyama, ga huskokinsu na, amma sai a ce kowa ya miƙa hannu ne baya can, sai a sargafa mai littahi ne, saboda littahin mugun littahi ne, ba abin da a ciki sai ayyukan fasadi, ayyukan shirka, ayyukan kahirci, ayyukan ɓarna, kaba'irori, haƙoƙin al'umma, haƙoƙin jama'a, duk ya danne. Littahi ya cika da bala'o'i. Shine Allah yake nuni zuwa ga wannan ɓangare na jama'a ta biyu, ya ce wa amma man utiya kitabahu, amma wanda an ka baiwa littahinsa, wara a zaharihi, ta bayan gehen bayansa, huwal kafir, to wannan shi a kafiri, allazi kada fi gari da'atillah, wanda ya tawaloli nan duniya na banza, yayi biris da wa Allah da'a. Ba ƙyale shi za a yi ba, Tugallu yumnahu, za a ɗaure hannayensa, ila unqihi, zuwa ga wuyansa, wa tuj'alu yusrahu, sannan a sa hannunsa na hagu, wara a zahari, ya koma ta gehen bayansa. Fa ya akuzu biha kitabahu, sannan ya anshi hannu ne da hannu ne na hagu, sai an shi littafi ne na hagu na laihi. Da ganin haka, wanda an haga an ɗaɗɗauri, mala'iku sun tattanke shi, an yi mai irin wannan al'amari, to alama ta bala'i da ƙarshe mara kyau ya tabbata. Allah ka tsare musulmi daga wannan. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da ba da bayani yadda zai zamo.
فسوف يدعو ثبورا.
Fasaufa, to da sannu, ya da'o, zai rinka kira, inda ru'yatihi ma fi, lokacin da ya ga halin da yake ciki, an ɗaure shi, an tanke shi, an juya hannunsa guda zuwa baya, an juya hannunsa guda zuwa wuyansa, an sa shi cikin kukumi, an umarce shi ya karɓi littafinsa da hannun hagu. Fasaufa, to da sannu, ya da'u, zai yi ta kira, subura, yana ta ƙara, yana cewa ya halaka tai, ya asara tai, ya bala'i ne, ya faɗawa azaba tai. Da an ga mutane dan kiyama suna irin waga kyallowa, alama ta nuna yan mini, yan wuta ne. Akwai mai wata ya samu kai ne cikinsu? To mu guji ayyukan da Allah ya hana domin kada mu zama cikin masu irin waɗannan halaye. Allah ya tsare mu, ya ba mu gafara ga abin da ya gabata. Daga nan sai Allah ta'ala ya yi bayanin abin da zai biyo baya, yana cewa:
ويصلى سعيرا.
Wa yasla sa'ira, kuma zai shiga cikin wutar sa'ira, ay yadkhulu nara shadida, zai shiga wuta mai tsanani, ya ƙonu ciki, ya gasu ciki, ya azabtu ciki, bisa ga kaddarawa Ubangiji, saboda ya bijire ma Allah nan duniya, bai imani ba. Da wannan muna kira ga kafirai da sauran mushrikai da sauran mabannata, kuwa Allah ku dibi ayoyin Allah da rahamomin Allah, ku dawo daga kafirci ku musulunta, ku dawo daga shirka ku musulunta, ku bar ayyukan sabon Allah, ku zo ku kama ayyukan da'a, domin gudun shiga irin wannan bala'i gobe alkiyama. Allah ya ba su ikon ganewa su musulunta. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana ba da bayani.
إنه كان في أهله مسرورا.
Innahu, lalle shi wannan mugun bawa da wannan hukunci ya faɗa ma, kana, ya zamo, fi ahlihi, a cikin iyalinsa, ai ashiratu, lokacin da yake zaune cikin jama'a safi duniya, a gidan duniya, masarura, yana mai murna, yana mai farin ciki, yana jin daɗi, yana girman kai, yana takama saboda ni'imomi da Allah ya wadata shi da su, yana ta ayyukan da Allah bai so, kuma yana takama da irin waɗannan ayyuka da yake bittiba'ihi li hawahu, saboda biyar da yake yi ga son zuciyarsa. Allah ta'ala ya bayyana abin da yasa ya haka na ya ce:
إنه ظن أن لن يحور.
Innahu, lalle shi wannan bawa da ya bijire ma Allah, ya ƙi musulunci, ya zama kahiri, yana ta fasadi da ni'imomin Allah a gidan duniya, zanna, ya yi tsammani, ya sakankance cewa shi lan yahura, ba zai koma zuwa ga Ubangiji ba. Shi yasa kafirai sun ɗauka duk abin da Allah ya ba su nan duniya su yi wa da suka so, su yi ta jin daɗi, su yi ta abubuwa. Sun ɗauka in an mutu shikenan, ba wuta, ba aljanna, ba hisabi, ba sabuwar rayuwa. Sun ƙaryata da tsayuwar alƙiyama, don haka sun ƙara wani kafirci bisa wani kafirci. Allah ka tsare mu daga irin wannan mutuwar basira. To don haka Allah ya tabbata ya ce innahu, lalle shi kafiri da ya kafirce ma Allah, ya yi tsammani cewa ba zai komo zuwa ga Ubangiji ba, alhali Allah ya yi hukunci kowa sai ya koma zuwa ga Ubangiji. Ashe cikin waɗanda ayoyi ana tsoratar da mu, ya ku musulmi, kada mu aikata ayyukan da kafirai ke yi domin gudun haɗawa cikin irin hasarar da Allah zai jefa su. Allah ya tsare mu, ya tsare musulmi gaba ɗai. Daga nan sai Allah ta'ala ci gaba yana cewa:
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Bala, eh, haƙiƙa tabbas, yarji'u ilaihi, zai koma zuwa ga Ubangiji. Inna rabbahu, lalle sani haƙiƙa ubangijinsa, kana, ya zamo, ya kasance, basira, mai gani ne, bihi, da shi. Duk abin da bayan Allah muke aikata, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, Mummunai da waɗanda ba mummunai ba, bayin Allah masu da'a da bayin Allah masu saɓo, jama'a duk gaba ɗaya bayin wa muke? To Allah yana kallon kowa, Allah yana ganin kowa, Allah yana sanar da abin da kowane mu yake ciki, hatta abin da zuciyar mutum ta ƙudurta zai faɗi bai faɗi ba, Allah ya sani. Innahu alimun bi zati sudur, Allah mai ilmi ne ga abin da a can ɓoye inda zukatan bayi suke can cikin cikan nan su, duk abin da a can tsakanin jini da zuciya da sauran jiyoji da ke amfani da rayuwa na tahiya, to Allah ya san shi. To wanda ya sa abin da a can ɓoye, balle abin da ka waɗi ga hili. Saboda haka Allah na kula da abin da kowane bawa yake ciki. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duk inda muka mu ji tsoron wa, mu yi ayyuka don neman rahamawa. Kenan kowane ɓangare muke na rayuwa, mu zama masu tunanin Allah yana ganin mu. In lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah, to shi Allah yana ganin ka. Don haka kenan duk abin da muka yi, Allah na nan na ganin mu. In mun yi aikin alheri, ya gasar da mun kai alheri. In mun yi aikin shari, ya gasar da mun kai aikin shari. Saboda haka hikimar wannan, kowa ya ji tsoron Allah, ya gyaggyara tare ne da Allah, ya ta ayyukan da'a don gudun kada ya salwanci rayuwa ta yi halinta yana cikin miyagun ayyuka. Allah ya ba mu husnul khatima. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayani yana cewa:
فلا أقسم بالشفق.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: fala uqsimu bishafaqi. To ba sai na yi rantsuwa da shafaqi ba. Menene shafaqi? Tsakanin magariba da isha'i akwai wani ɗan duhu na nan na baki da jajajaja wanda ka bayyana, wanda ba a yin sallar isha'i sai ya ɓace. Ana yin sallar magariba, in ka dibi yamma za a ga wani ɗan duhu na baki da wani abu mai alama jajajaja kamar kuwan rana. Kuna ganin iri ne? To wannan shi ya shafaqi. Wata aya Allah ce da Allah ya aza cikin duniya don ta za a bin lura ga bayin Allah su yi imani da wanda ya samar da wannan shafaqi shine wa? A yi imani da shi, a bauta mai, ban da shi ba abin bauta na gaskiya sai shi kadai. Amma duk da ire-iren waɗanga ayoyi da Allah ya zuba, kahirai ba su yi imani ba. Allah ya keɓo su zuwa ga musulunci. To shine Allah ya jawo hankulan mu zuwa ga wannan halitta ta shafaqi, sai ya ce: fala uqsimu bishafaqi. To ba sai na yi rantsuwa da wannan alama ta shafaqi ba, fi isbati kamali sultani, a cikin tabbatar da kamala iko na, ba sai na yi wannan rantsuwa ba, bayin Allah na kware za su yi imani. Wastila'i alal kauni, da kasancewa ta mai cikakken iko akan duniya kullihi gaba ɗinsa, wa mashtamal alaihi, da abin da duniya ta kunsa a kansa. Fihi iltifatun, mala ya ce cikin wannan akwai waiwayawa, min al-ghaibati ila takallumi, daga abin da annabi ke zuwa na magana, bi shafaqi, da shafaqi. Menene shafaqi? Mala ya ce huwal humratu, shine wani jajaja fil ufuqi da ake gani a cikin sararin sama, ba'da gurubi shamsi, bayan faduwar rana, sadda rana ta ɓace da magariba, to haka za a gani shi ya hito yamma. Wata aya ce daga cikin ayoyin Allah, amma ba kowa ka gane haka ba sai waɗanda Allah ya wadata da imani. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan imani. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
والليل وما وسق.
Wallaili, da dare, wa ma wasaka, da abin da ya tattara. Dare da kuke gani bawan Allah ne. Akwai abubuwa da yawa da suke gudana cikin dare, dukkaninsu suna amfani da wannan aya ta Allah, dare. To Allah ta'ala ya ce ba sai ya yi rantsuwa ba da dare, wa ma wasaka, da abin da ya kunsa, abin da ya tattara, ai ma jama'a, abin da ya tara, min dakhili ma da kala alaihi, abin da duk ya shiga gare shi, min dawabi, na dabbobi, wa gairi da waninsu. Daga nan sai Allah ya ce:
والقمر إذا اتسق.
Wal qamari, kuma ba sai na rantsuwa da wata ba, idan tasaqa, lokacin da ya tattara, haske ne ya haɗu ya kai tsakiyar wata, lokacin da hasken wata zai haske duniya kowane ɓangare. To ba sai Allah ya rantsuwa da waɗannan abubuwa ba, duk waɗanda da imani za su gamsu ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ai sara badaran kamilan, lokacin da dare ya kai mai haske da cikakken haske. Wa zalika fil layalil bidi, wannan yana faruwa a cikin ayyamul bidi. Menene ayyamul bidi ga wata?
Ranar 13 ga wata, da ranar 14 ga wata, da ranar 15. Tattara abubuwan tarawa alal haqqi, akan gaskiya, alwadih, wanda a bayyane ga hili, wa ijazuhu, da zamowarsa gagara, ba wanda ya isa ya kawo Alqur'ani ko ya kawo abin da ya kamata. Daga cikin hikimar da Allah ya zuba cikin wanga littafi, Allah ya nuna shi ke tsare da addini. Ba wanda ya isa ko ta dama ga Alƙur'ani, ko ta hagu ga Alƙur'ani, ko ta gabaci ko ta yammaci ya shigo da wani bala'i wace sai Allah ya ture shi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Ba wanda za a yi ƙarya ko wata ɓanna ta taho ma Alƙur'ani ta gaba ne ko ta baya ne, wace Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe wannan ɓanna. Sannan Allah ya nuna mana Alƙur'ani ya gagari kowa, mutane da aljannu. Ba wanda ya isa ya taho da wani abu da ya kama da Alƙur'ani, balle a zauna a tsara littafi wanda za a ce Ƙur'anin wasu ne da zai yi kama da wanga Alƙur'ani na Allah. Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara yana cewa: "Qul la in ijtama'at
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Na'am. Domin a nuna mana wannan littafi na Allah gagara ne, ya gagari kowa da komi, daga wurin Allah yake. Manzon rahama ya taho da shi don kiran jama'a zuwa ga bauta ma Allah a musulunci. Allah ya ce wa manzonsa: "Kul, ka ce, la in ijtama'atil insu wal jinnu, ko da wallahi aljannu da mutane sun taru tun na farko har na ƙarshe a haɗuri guda, ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani, bisa ga manufar su taho da wani abu da yayi kama da wannan Alqur'ani." Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya tahowa da abin da ya kama da shi ba. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da sashen su sun zan suna taimaka ma sashi da tunani da research da nazari yadda za a haɗa wani abu ya kama da wani harafin Qur'ani ko kalmar Qur'ani ko ayar Qur'ani ko hizihin Alqur'ani ko sumunin Alqur'ani ko shi Alqur'ani ko wata sura taki. Allah ya ce ba za mu iya. Shi wannan littafi ya tabbata jama'a, wa ke kula da shi? Abinda Allah ya tsare akwai wanda ya sai taba shi da illa? Amma duk da irin wannan bayani don a gane ƙarfin Qur'ani ai imani da shi, Allah ya ce wa idza quri'a alaihim alqur'anu, su kafirai an karanta musu Alqur'ani, la yasjudun, ba su yin sujada, ay la yakhda'una, ba su sunkuyowa su nuna kankantar da kai, bi an yu'minu bihi, su yi imani da shi. Domin zamowa Alƙur'ani ya tattara gaskiya bayyananna da zamowarsa ya gagari kowa. Wa huna mawdi'u sujudi tilawa, nan inda wannan aya take wuri ne daga cikin wurare da aka wa ayoyin Alƙur'ani sujada in ana karatun Alƙur'ani. To akwai sharuɗa, ba yin sujada sai da tsarki, wuri mai tsarki cikin ibada su ne waɗanda lokutan ake yi masujada. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa:
بل الذين كفروا يكذبون.
Bal a'aha, alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon rahama ba, ba su yi imani da Alƙur'ani ba. Yukadzibuna, su suke ƙaryatawa, bil Qur'ani, da Alƙur'ani, balantana su yi imani. Wanda ya ƙaryata abu, ina magana ya yarda da shi? Saboda haka waɗanda a cikin kafirci sun yi kowa zama cikin halaka. Ya Allah, ka tsare mu daga bala'in kafirci da bala'o'an kafirai. Daga nan sai Allah ya ci gaba yana cewa:
والله أعلم بما يوعون.
Wallahu, Allah ya girmama ya ɗaukaka, a'lamu, shi an mafi sani, bima yu'un, da abin da suke tarawa na ayyukansu, yajma'una, suke tattarawa, fi suhufihim, a cikin littafansu, min al-kufri, na kafirci, wat takdhibi, da ƙaryatawa, wal kadahi, da wahala matsananciya, fi gairi da'ati Allah, a cikin wata hanya wadda ba ta da'a ga Allah ba. To tunda Allah ya jarrabe su da waɗannan miyagun halaye, ina makomarsu, ya za su waye gari gobe lahira? Sai Allah ya hori manzon Allah ya sanar da su ga abin da za a yi musu. Shi za a
فبشرهم بعذاب أليم.
Fabashirhum, ka sanar da su ya manzon Allah, Ka gaya musu, ka faɗa musu, ga labari wanda an ka ce ma ka gaya musu, ya Muhammadu, ya kai annabi Muhammadu. Ai akabirhim, ka ba su labari bi azabin alimin, da wata irin azaba da Allah ya tanada mai tsananin ciwo, wanda Allah zai yi musu azaba da ita gobe ranar alkiyama. Ashe waɗanda sun ka kafirta, suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata manzon Allah, to makomar su ranar alkiyama ita ce shiga wuta mai tsananin ciwo. Allah ka tsare mu, ka tsare musulmi. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayani yana cewa:
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Illal ladina amanu, sai dai waɗanda sun kai imani, mummunan bayi maza da mata, mutane da aljannu, waɗanda Allah ya wadata da imani. Allahumma ja'alna minhum. To su banda su a cikin wannan albishir na azaba. Wa amilu salihati, bayan suna mummunai na ƙwarai kuma sun ka aikata ayyuka na gari, kyawawan ayyuka masu kyawu. Aikata hu fi da'atillahi, don haka sun yi tawaloli a cikin rayukan su fi da'atillahi, a cikin yi ma Allah da'a. Fa wafaqu sa'iral kauni, suka yi daidai da muwafaqa da sauran abubuwan da a cikin duniya. At-ta'i'u li rabbihi, waɗanda suna yin da'a ga ubangijinsa. Domin Allah ya gwadi cikin wata aya ta Alƙur'ani, kowace halitta Allah tana wa Allah ibada. Kowace halitta Allah, banda mu mutane, banda aljannu, banda mala'iku, to duk dabbobin da ka sani masu yawo cikin gari, daji ne, duk ibada suke ga Allah. Duk tsuntsaye da muke gani suna kuka, suna maganganu, suna abubuwa, duk ibada ce suke yi ga Allah. Amma mu Allah bai yarda mu san abin da suke yi ba. Ubangiji ya faɗa a wata aya ce wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa in min shay'in, babu wani abu ko menene daga cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi, yana tsarkakewa da godiya ga ubangijinsa. Bi ma'ana yana bauta ma Allah mahalicci. Walakin sai dai yadda abin yake, ku mutane da ku aljannu, la tafqahuna tasbihahum, ba ku iya ganewa ku fahimci yadda halittun Allah suke wa Allah tasbihi. Ashe wannan aya tana nuna kenan halittun Allah suna wa Allah tasbihi. Tasbihi kuma ibada ce. Saboda haka ka ɗauka don kai kana musulmi Allah ya azama yi kaza bari kaza, ka ɗauki kamar an wahal da kai. A halittun Allah gaba ɗaya suna wa Allah ibada. Don haka ka ji tsoron Allah, ka ƙara ƙoƙari don da samun nasara lahira, ka amshi littafi hannun dama. Allah ya wadata mu da dacewa da haka nan. To ana muka zo ƙarshen wannan, sai Allah ya ce lahum ajrun ghairu mamnun. Su mummunan bayi waɗanda sun kai imani, wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka kyawawa na gari na ƙwarai, aika da hu fi da'atillah, suka ta wahaloli masu tsanani tsanani a cikin wa Allah da'a. Fa wafaqu, suka yi daidai da muwafaqa sa'iral kauni, sauran abubuwan da a cikin duniya, at-ta'i'u li rabbihi, mai da'a ga ubangijinsa. Kama fi awwal sura, kamar yadda ya zo a cikin farkon sura, Allah ta'ala ya tabbatar musu ya ce lahum ajrun ghairu mamnun, suna da wata irin lada wadda Allah ya tanada musu, ghairu mamnun, wanda ba mai yankewa ba, ba mai dacewa ba, ba mai karewa ba, gairu maqdun, wanda bai yankewa, wala manqus, kuma ba ya ragewa, wala yumannu bihi alaihim, kuma ba a yi musu gori a kansa. Arshadana Allahu lima fihi ridahu bi mannihi wa karamihi. Da mana ya zo ƙarshen wannan sura sai ya ruhe ta da addu'a, ya haɗa kowa da kowa ya ce arshadana Allahu, Allah ka shiryar da mu, lima fihi ridahu, cikin abin da yake yarda Allah take gare shi, bi mannihi wa karamihi, da baiwa te da karimci. Nan muka zo ƙarshen wannan sura. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi cikinta Allah shi yahe muna, abubuwan da muka gane Allah ya sa su ƙara mana imani. Daga nan sai mu shiga sura mai bi mata kamar yadda za mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والسماء ذات البروج.
To bayan Yanzu kuma za mu cira ta zuwa ga sura ta gaba, ita ce Suratul Buruj. Menene Buruj? Za a yi muna bayanin sa a cikin ayoyin wannan sura. Ita wannan sura, Suratul Buruji, makiyatun, ta Makka ce, wa hiya 22 aya, tana da ayoyi 22. Wa mawdu'iha ra'isi, babban jigonta wanda take koyarwa shine waradat hadhihi sura, wannan sura ta tuzgo litasabbutil mu'minina, ga tabbatuwan mummunai, alama hum alaihi, bisa ga abin da suke a kansa, min imani, na imani, wa tasabburihim, da yawan hankurin su, ala aziyatil kufari, akan cutarwar kafirai. Cikin sura za a gwada mana yadda mummunai sun kai ta fuskantar bala'u'a da hanyoyi na tu'annati da kaskanci da walakanci da mushrikai da kafirai suka yi ta yi gare su, ba da yin zaɓe ba da yin tsaye, don dai sun yi imani da Allah, sun ce a babauta gumaka. Wani bi a ba su kashi, wani bi a amshi dukiyarsu, wani bi a ƙona su, wani bi a aza musu duwatsu. Ba irin walakancin da ba wa musulmin farko ba. Amma ya ku musulmin Allah, Allah ya taimake su ko bai taimake su? Ashe mu ma yanzu in mun dogara ga Allah kamar yadda na gaba suka dogara, muka yi haƙuri kamar yadda suka yi, muka bi dokokin Allah kamar yadda suka bi, domin ma Allah zai ba mu galaba akan makiyanmu. Allah ya ba mu galaba akan su. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya soma da jawabi, yana cewa kamar yadda za mu gani a cikin waɗannan ayoyi, Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna farawa da ambaton sunan Allah mai rahama mai jin kai. Was-sama'i zatil buruj. Was-sama'i, Allah madaukakin sarki ce ina rantsuwa da sama, zatil buruji, ma'abuciyar hanyoyi da abubuwan da aka saka ga kowace hanya na taurari, ai alkawakibu su ne tauraru, ithna ashara burja, hanyoyin taurari 12. Allah yana rantsuwa da sama da waɗannan abubuwa. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
واليوم الموعود.
Wal yawmil maw'ud, kuma Allah yana rantsuwa da yinin nan, ranan nan, al-maw'udi, wadda za ta dawo, kowa ya zama abin dawowa, a dawo da shi, yawmal qiyama, ranar tsayuwar alqiyama. Ai al-maw'udu bihi, wanda yake abin dawowa ne da shi. Wa'adu ahli sama'i wal ardi, shine alƙawari na mutanen sama da mutanen ƙasa, an yaji tabi'u fi, su taru wuri guda gaba ɗaya a cikinsa. Wannan yinin da zai zo, Allah ya sa samai su kece, su tsage, mala'iku su sauko, waɗanda a cikin ƙasai a tono mu, a watso mu, a sa muna rayuwa, mu haɗu wuri guda da mala'iku da aljannu da mutane da dabbobi da ƙwari da sauran halittu gaba ɗai. Bayan Allah ya gama hukunci tsakanin dabbobi da ƙwari, to sai a ci gaba da awu, a ci gaba da sikeli, a ci gaba da bayan duk abin da Allah ya yarda na jarrabawa ya gudana, a yi hisabi, a baiwa kowa sakamako. Yan aljanna su je aljanna, yan wuta su ta yi wuta. Allah ka hore mu da zuwa aljanna. To Allah yana rantsuwa da wannan yini wanda zai dawo na tsayuwar yinin alkiyama. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وشاهد ومشهود.
Wa shahidin, da mai shaida wanda yake zuwa ya halartu, yawmal juma'a, ranar juma'a, ya shahadu, yana shaidawa, ala amilihi, akan aikinsa, bima amila fi, da abin da yayi aiki cikinsa, wa mashhudin, da wanda ake shaidawa, yawmu Arafa, ranar Arafa, kama fussirat thalatha fil hadisi, kamar yadda aka fassara waɗannan abubuwa guda uku a cikin hadisi. Fal awwalu, na farko, ma'udun bihi, mai dawowa ne da shi. Wa thani, na biyu, shahidun bil amali fihi, mai shaidawa da aiki a cikinsa. Wa thalisu, na uku, tashhadu nasu wal mala'ika, wanda mutane da mala'iku ke shaida suna halarta. Wa jawabul qasmi mahzufun, jawabi game da wannan rantsuwa da Ubangiji ta'ala ya gabatar a cikin ayoyin da sun ka gabata, mahzufun, an shahe shi, sadaruhu, ga sadarinsa, taqdiruhu, abin da abin kaddarawa sa, laqad, shine a ce wallahi haƙiƙa. Bayan duk waɗanda ababe sai Allah ta'ala ya zo da jawabi yana cewa:
قتل أصحاب الأخدود.
Qutila ashabul ukhdudi, an tsine wa mutanen ukhdud. Su wane ne al-ukhdudu? Ashaqqu fil ardi, masu tsatsagawa ramu a cikin ƙasa. Wa jam'uhu akhadid, abin da a jam'i ne giggina wa ramu da dama iri-iri waɗanda ake shiryawa don azabtarwa, don wahalarwa ga bayin Allah. Ay lu'ina ashabun nari, an tsine wa mutanen da ke amfani da wuta, allazina, waɗannan da auqaduha, sun ka hura ta, li ta'dibil mu'minin, don azabtar da mu'minai, biha, da ita. Su waɗannan miyagun bayi wasu ne da sun ka shahara suna amfani da gina ramu, su hasa gumagumai. In wuta ta yi ja, ta yi zahi, ta yi tsanani, sai su rinka ɗaukan mummunai suna ƙona su a ciki sai sun bar musulunci. Amma duk da irin waɗanda bala'o'a, mummunai ba su bari ba, sun riƙe imani. Wasu sun yi mutuwar shahada, wasu sun yi raunuka sun warke, har Allah ya ba da galaba da rinjaya ga musulunci da musulmi, ba su watsar da addini ba. Ashe magabata sun yi ƙoƙari wajen wannan addini. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu rahama. Mu kuma Allah ya ba mu ikon tsayawa akan imani da cika da shi. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
النار ذات الوقود.
Annari, wata irin wuta ce wadda sun ka hura, zatil waqudi, ma'abuciyar hurawa da itace don ta yi zafi su azabtar da bayin Allah. Kamar yadda za a ba mu bayani a cikin ayoyi masu zuwa. Ana gwada duk lokacin da aka ɗiba mana ya gabato, a nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai bisa ga muwafaka, Allah ya ba mu ladar su. Kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta mana, shi yahe mana su, ya shahe su da gare mu. Abubuwan da muka gane ciki, Allah ya sa su ƙara mana imani. Allah ya ɗaukaki darajojinmu a cikin musulunci da musulmi, ya yi muna makaraji na alkhairi, ya kare mu daga fitinar duniya da fitinar lahira da rigingimin tsayuwar ƙiyama. Akwai waɗansu bayi na Allah da Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwarsu, ana neman addu'o'i zuwa gare su. Akwai Asheku Zakariya Shehu Ƙauran Namoda, ɗaya daga cikin malaman musulunci da ke tafsirin Alƙur'ani a garin Ƙauran Namoda. Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa a cikin wannan sati. An yi jana'izarsa a garin Ƙauran Namoda. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mashi, Allah shi masa rahama, Allah ya ji ƙanshi gaba ɗaya. Sannan muna amfani da wannan dama mu gabatar da ta'aziyya zuwa ga iyalansa da 'yan uwansa da ɗalibansa da kuma ɗan uwansa Alhaji Aliyu Na Allah Zurmi, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na reshen jihar Zamfara. Muna ƙara gabatar da ta'aziyya zuwa gare shi da iyalinsa da sauran musulmi. In ta zo muna, Allah sa mu cika da imani. Kazalika wata aya ta sauka a nan Federal University Gusau da aka yi sani da ABUG. Wata ɗaliba ta hito daga makaranta ta ƙetare titi, wata mota siminti ta buge ta, nan Allah ya amshi rayuwarta. Muna kira ga al'umma a yi mata addu'a, Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah shi kai rahama gare ta, Allah ya sa ta huta. Muna amfani da wannan dama mu yi ta'aziyya zuwa ga iyalinta da 'yan uwanta da hukumar jami'ar ABUG. Allah ya gafarta mu wannan ɗaliba, Allah ya ba mu hankuri, in namu adadi ya zo, Allah ya ba mu cika da imani. Kazalika labari ya zo mini cewa Alhaji Shehu, shugaban guragu na jihar Zamfara da ke zaune a nan unguwar Gwaza, Allah ya wa mai ɗakin sa rasuwa yau, kuma an yi sallar jana'izarta a nan unguwar Gwaza, garin Gusau. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah shi mata rahama. Kuma muna kira ga jama'a a raka ta da addu'a, Allah ya yahe mata. Iyalan da ta bari, Allah shi raya su rayuwar musulunci. Muna amfani da wannan dama muna ta'aziyya ga shi shugaban guragu Alhaji Shehu da iyalansa da 'yan uwansa. Allah ya ba da haƙuri, Allah ba mu cika da imani. Ba su ɗai ba, duk marigaya gaba ɗaya musulmi maza da mata, na kusa da na nesa, bayin wane, ya Allah ka gafarta musu, ka lulluɓe su da rahama. Marasa lahiya da aka kwance asibitoci da gidaje, birane da ƙauyuka, Allah ka ba su lahiya. Wannan bala'i na garkuwa da jama'a, Allah ya yaye shi, ya kawo mana ƙarshensa. Masu yin wannan ɗabi'a, Allah ya shiryar da su, ya zuba musu imani, su tuba ma Allah su bari. Zunubai da laifuka da mun kai, Allah ya jarrabe mu da waɗanda wahaloli, Allah ya ba mu ikon tuba, ya gafarta muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Akwai sako da muka samu daga Alhaji Mika'ilu Aliyu, wanda ya aiko da littattafan Mukhtar Hadis guda tara waɗanda Sheikh Kabiru Mahmud ya mace Khadija. Ya ce wakafi zuwa ga mahaifinsa, sai malam ya musu addu'a.
To muna roƙon Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya kai wannan lada zuwa ga inda yake nema da wannan wakafi, kuma Allah ya saka mai da alkhairi. To ci gaba. To duk abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Gaba ɗayan mu nan kowa yana da bukatoci a duniya da lahira. Gaba ɗayan mu, ya Allah, muna roƙon ka biya muna. Ya Allah, ka biya bukatunmu gaba ɗaya. Ya Allah, ka amsa addu'o'inmu. Ya Allah, ka amshi sallolinmu. Ya Allah, ka amshi azummanmu. Ya Allah, ka wadata mu da dacewa da Lailatul Qadri. Allah, ka ba mu dacewa da Lailatul Qadri. Allah, ka ba mu sa'a saduwa da Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairu min alf shahr. Allah tabaraka wa ta'ala, waɗanda na tahi umra ka sa su yi umra karɓaɓɓa. Allah, ka sa in sun yi addu'o'i ka karɓa. Abinda sun ka nema na alkhairi, Allah ka ba su. Allah, ka tsare su ka dawo muna da su lahiya. Mu da annan muna ta ƙoƙari, Allah ka amshi ayyukanmu. Allah ka biya wahalolanmu. Allah ka lulluɓe mu da rahamominka. Allah ka wadata mu da arzukanka. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da yunwa. Allah ka raba mu da fitinar yaƙi. Allah ka raba mu da walakanci. Allah ka cire gaba da ƙiyayya tsakaninmu. Allah ka haɗa mu bisa ga Alƙur'ani da sunna. Allah ka raba mu bid'a da aikin bid'a. Allah ka raba mu da shirka da ayyukan shirka. Allah ka raba mu da tsahi da sihiru. Allah ka raba mu da zuwa ga bokaye da 'yan duba da 'yan cibo da 'yan sihiri gaba ɗaya. Allah ka tattaro mu gaba ɗaya ka zuba mu cikin aljanna. Bisiri rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.